Jama'a, barkar ku da yau, ga takaitattun labarai daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto tare da ni Ruth Manu. A yau ne ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu mazaɓar Sarkin Adar ta yi rabon tallafi, inda aka gudanar da rabon kayan tallafi ga waɗanda ambaliya ta shafa da marasa galihu a unguwar Sarkin Adar Ƙofar Atiku. Mai rahotonmu ya aiko mana cewa a wata muhimmiyar alfarma da ke nuni da kulawa da jin ƙai, gwamnatin jihar Sokoto ta raba kayan tallafi ga waɗanda ambaliya ya rutsa da su da marasa ƙarfi da mabukata a mazaɓar Sarkin Adar Ƙofar Atiku. Ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron sun haɗa da Ali Aqilu Abbas Hausare, wanda kuma shine shugaban jam'iyyar APC na unguwar Sarkin Adar Ƙofar Atiku. Haka zalika, an samu halartar kansala na mazaɓar Sarkin Adar Ƙofar Atiku, sakataren jam'iyyar APC, manyan baƙi da waɗanda suka amfana da tallafin. Sun yaba matuƙa da wannan shiri, sun bayyana godiyarsu ga gwamnatin jiha da kuma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko saboda irin kulawar uba da yake nuna wa jama'a, kuma ya tabbatar har ila yau al'umma na samun wannan gatar. Ga dai abin da suka bayyana ma mai rahotonmu.
Mai girma gwamna ya cika taimako sosai na wa'annan abubuwan da ke faruwa a cikin ƙaramar hukumar mulkin Sokoto South gwargwado. Gaskiya mu dai sai mu ce alhamdulillah, ba mu taɓa samun gwamna wanda ka jinƙan talaka da taimako talaka irin gwamna Ahmad Aliyu ba. Ahmad Aliyu har jiki ne har rawa yake yi, wai mene ne an matsalar talaka shi ta in dai an tunkare shi an faɗa mai gwargwado. Gaskiya kuma ya yi koyi ne da uba baba ne Sarki Yamma Sokoto, haka Sarki Yamma lokacin shi na gwamna lokacin haka yake yi. Gaskiya Sarki ba jiki ne har rawa yake yi shi an ce ga matsalar talaka wanda bai ta ba.
Mu jihar Sokoto ba mu taɓa samun gwamna irin Ahmed Aliyu ba, saboda duk abin da baba ne ya yi, ya yi iri ne. A halin yanzu an ba da gumin sallah, mun ba suwa, an ba mu gumin sesuwa na tallahi, gwamna ya rage ma mutane kuɗi a cikin garin jihar Sokoto, kuma mun sesuwa. Kuma a halin yanzu an kira mu an ce ga tallahi gwamna ya ba suwa, a ba mabukata maji waɗanda da buƙata kan tallahi na ambaliyar ruwa, ga sunan gwamna ya kira mu ya ba mu.
Mun gode ma Allah, mun gode ma gwamna da Allah ba mu haziki. Saboda duk abin da za a yi mana gani ya ɗaya muka ba ma sai a abin ba. Gwargwado alhamdulillah. Wallahi mun yawa duk wanda a Sokoto ya shaida yanzu wallahi muna da gwamna. Mun samu gwamna matashi mai kula da mu, mai kula da mutuncin mu da darajojin mu gaba ɗaya. Kuma wanga abu da ya yi, muna roƙon Allah ka saka mai da alheri.
Waɗanda suka yi hasarori su, wannan abin an saba yi kuma ba yau ba, jibi an yi, shekaran jiya an yi, yau ma an yi. To muna ƙara gode ma Allah, muna ƙara gode ma gwamnati da irin gudunmuwar da take basuwa da tallafin da take basuwa da abubuwan da ke gudana.
To yau cikin iyawa Allah da iko ne ya ƙaddara ga munan za mu raba ɗimbin kaya na miliyoyi ga masu buƙata. Kuma masu buƙatan nan wasu bayan Allah ne muka zaƙulo da cikin mazaɓar Sarkin Adar Ƙofar Atiku, waɗanda wasu matsaloli sun ka sama da kuma waɗanda sun ka samu ambaliyar ruwa da hasarori kala-kala. To cikin taimakon Allah mai girma gwamna ya yi nashi hasashe, ba mu rubuta mai ba, ba mu roƙa ba, amma irin nashi tunani da hangen nesa duk lokaci za ka ga ya hidda wani abu wanda zai zan amfani ga talaka.
To muna godiya ga Allah, kuma mu ƙuri'an mu bata tafi ga iska ba, saboda duk abin da aka buƙata ga gwamna, to gwamna bakin gwargwado ya iya ƙoƙari. Dama ya zo da kyakkyawan niyya, ga ayyuka nan ana yi cikin gari ko ina kana gani. Kuma abin jin daɗi na wato shi ko magana bai yi, amma kai in kana yawo cikin gari za ka san cewa lallai ana aiki.
Wannan abin da aka yi mana, mun gode, mun gode. Wannan abin kuma ba ƙarami na ƙwarai ga ran don an tunatar da ni zaɓen da ni ban yi zaɓen tumun dare ba. Insha Allah wannan abin ya biya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Muna fata in Allah ya so abin ba zai tsaya nan ba, Allah ƙara taimaka, Allah taimaki mai girma gwamna da duk wanda adda hannu da kansala har sama. Allah ya taimaka.
Wannan shirin ya zo ne a daidai lokacin da mutane da dama ke buƙatar sakamakon bala'in ambaliyar da suka fuskanta a baya-bayan nan. Ƙarshen takaitattun kenan tare da ni Ruth Manu daga nan kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto.